Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barka da warhaka. A yau in Allah ya yarda za mu koya muku yadda ake yanka wrapper skirt. Shi wannan wrapper skirt ɗin da za mu yi seven pieces ne. Seven pieces ne. Akwai pieces uku a gaba, sai uku a baya. Wanda ake ɗaurawa idan an ɗaura zani, gefen da ake ɗaurawa shi pieces ɗaya ne, shi ne zai cika shi ya zama seven pieces kenan. To wannan bidiyon zai yi tsawo sosai saboda ina son in muku bayani yadda ya kamata daki-daki. So ya kamata ku kalla bidiyon nan da kyau tun daga farko har ƙarshe, shi ne kawai za ku iya fahimtan yadda za ku yi abun nan da kyau. Kuma wannan method ɗin da za mu yi method ne wanda baya cin yadi, ba kamar yadda muke yin skirt ba ne za mu bar allowance. Wannan ba za mu bar allowance ba a gefe-gefen skirt ɗin. So za mu yi shi ne yanda yadinmu ba zai tafi gaba ɗaya ba ya ƙare a yankan zanin duka. So idan ba ku yi subscribe ɗin channel ɗinmu ba, in ku sababbin zuwa ne, so kar ku manta ku danna subscribe domin ku ci gaba da samun videos ɗinmu a duk lokacin da muka saki. So farko dai, kamar yadda kuke gani atamfan, to yanzu zan ninko inci 9 kamar yadda muka nuna muku idan za mu yi yankan six pieces skirt. To yanzu za mu ninko inci 9 haka. Zan auna in gani in tabbatar da cewa inci 9 na ninko. To kamar yadda kuke gani na ninko shi, zan auna in tabbatar da inci 9 ne na ninke. To yanzu na gwada na gani inci 9 ne. To farko abin da za ku yi, sai ku fara auna tsayin zanin. Wannan tsayin zanin 41 ne. To akwai kalmasan sama da ƙasa, sai in ƙara inci 2 kenan na kalmasan sama da ƙasa. Sannan sai in yi shaidan wurin haka. Daga nan sai in auna daga sama wurin da zai zama ƙugun kenan zuwa ya taho ƙasa inci 11. Ba kamar skirt ba da za mu sa 9 ko 10, wannan za mu sa 11 saboda ɗaurawa za a ringa yi. Sannan sai in ɗauka rula, sai in zana layi a kwance a wurin hips ɗin da wurin waist ɗin. Daga nan zan ɗauka tape, sai in aje inci 9 a daidai layin hips, sai in taho ƙasa in auna inci 17 ko inci 18, duk wanda ka so za ka saka a nan. Daga nan ne zuwa ƙasa hips ɗin, faɗin ƙasan zai fara buɗewa. To a wurin waist ɗin zan auna inci 4, sai a wurin hips ɗin zan auna 4.5, sai a ta ƙasan wurin gwiwa zan auna inci 4 shi ma. Sai amfani da rula sai in haɗa layukan kamar haka. Bayan ka yi connecting wa'innan layukan, sai ka ɗauka dogon rulanka, sai ka sa daga wurin layin gwiwa, sai ka buɗe shi zuwa daidai iya inda ka yanka, sai ka ja layi haka kamar yadda kuke kallo. Daga nan sai ka ɗauka almakashi sai ka yanka. Sai ka ɗauka scissors sai ka yanka. To yanzu mun gama yanka wannan da muka zana tsakiyan gaba kenan, za ku gan shi kamar yadda muke yin skirt. To za mu ƙara yin irin shi guda ɗaya wanda shi ne zai zama tsakiyar baya.
To kawai abin da za ku yi, sai ku ƙara ninko sauran yadin daidai da inda zai ishe ku ya fitar da irin wancan, sai ku ɗaura wancan a kai, sai ku fitar da shi.
Sai mu ɗauko wannan, sai mu ɗaura shi haka. Yawwa, to idan ka daidaita shi, sai ka bi ka yanka. Yawwa, to haka kenan.
To a haka ɗaya ya zama na tsakiyan gaba, ɗaya kuma na tsakiyan baya.
Ɗaya na baya, ɗaya na gaba.
Yanzu saura na gefe-gefensu.
To yanzu saura na tsakiyansu.
To abin da kawai za mu yi yanzu, sai mu ɗauka guda ɗaya, sai mu daidaita shi kamar yadda muke daidaitawa idan za mu yanka skirt.
To bambancinsu da skirt, kun riga kun san yadda za ku yanka skirt. To amma akwai bambanci saboda wannan ba za mu bar allowance ta wurin hips ba.
Za mu daidaita shi haka ta wurin faɗin nan da ya yi faɗi a sauran yadin, shi zai zama ƙasa.
Za mu yanka shi ne sai mun zo ɗinkawa za ku asalin gane yadda abin yake.
Shi zai zama ƙasan kenan. Sai mu yanka.
To amma yanzu sai ku juya wannan.
Idan mun kamar yadda kuke kallo haka, zan daidaita shi, daga nan sai in zo in bi gefen in yanka.
Za mu yanka shi ɗai-ɗai da ɗai-ɗai ne saboda in ba haka ba
Za mu yanka ɗai-ɗai da ɗai-ɗai ne, na tsakiyan baya ne, amma za mu yanka shi ɗai guda biyu ya kamata, to za mu yanka ɗai-ɗai.
zai cinye maka yadi sosai. Sai ka yi shi ɗai-ɗai da ɗai-ɗai.
Shi ne zai sa ba zai ci mana yadi da yawa ba. Idan mun yanka guda ɗaya, sai mu ƙara juya shi, sai mu fitar da ɗayan gefen. To haka za ku ci gaba da yankawa har ku kai ƙarshe.
Yawwa. To bayan ka yanka shi haka, sai ka daidaita kamar yadda muke yin skirt kenan.
To bayan ka gama yankawa, sai ka zo ka daidaita shi haka kamar yadda kuke kallo. Za ka daidaita shi haka. To daga nan ne yanzu za mu fara sa shape ɗin, asalin shape ɗin skirt ɗin kenan.
Waist ɗinta mun ce 35.
A waist ɗin, waist ɗinta 36 ne.
Za mu auna 35 divide by 4 kenan.
To in an raba huɗu zai zama inci 9, za mu sa 9 inches.
Kuma ba za mu sa mata 36 ba tunda zani ne ɗaurawa za ta yi.
To rabin inci zai fita a na tsakiyan, rabi zai fita a na gefe idan an zo haɗa.
Sai mu sa in an yi 36 divide by 4 zai ba mu 9.
To bayan wannan inci taran, sai ka ƙara inci 1 na wa'inda za su fita.
To rabi zai fita a nan, rabi zai fita a nan.
Sai ka ƙara inci 1 na wa'inda za su fita.
1 inches kenan.
Sai kuma shi kuma ta wurin waist ɗin inda za mu haɗa ta gefen, shi kuma rabin inci za mu ƙara.
Sai mu dawo mu saka shi a nan wurin. Sai ta nan gefen wurin ɗaura, wurin haɗa nan wurin, shi ma rabin inci zai fita.
Da a ce wannan ne skirt ne, za mu ce mu ƙara inci 2 ko 2.5 na allowance.
Sai mu ƙara half inch. Kun ga in skirt ne za mu sa allowance ne ko 2 ko 2 and half.
To amma wannan ba ma buƙatan wani allowance haka.
To wannan ba ma buƙatar allowance, shi sa za ka ɗauki measurement ɗinka daidai, daidai da yadda saboda kar ka yi mistake.
To bayan ka sa kenan, mun sa kenan, ya zama cewa bayan 9 ɗin inci 1.5 za ka ƙara. Sai shi kuma wurin hips ɗin, hips ɗinta 42 ne.
Sai wurin hips ɗin.
To 42 idan an raba huɗu zai zama ya baka 10 and half.
Hips ɗinta a 42. Shi kuma 42 divide by 4 zai zama 10 and half kenan.
To za ka sa 10 and half a wurin.
10 and half.
Idan ka sa 10 and half, sai kawai za ka iya ƙara, sai mu ƙara inci 1 saboda a nan wurin hips ɗin ya ɗan hau kaɗan.
To amma nan ya ɗan hau. Half ɗin da zai fita nan duka sun riga sun fita saboda ya hau.
To inci 1 za mu ƙara a can gurin kawai bayan mun sa asalin measurement ɗin hips ɗin.
Curve ɗin hips ɗin tunda nan one half muka sa, kuma yanzu mun ɗaura haka to ya ɗan hau. To ba ma buƙatar mu ƙara.
Ba ma buƙatan mu sa inci 1.5.
To kamar yadda kuke kallo, bayan na riga na sa wannan, sai na zo na yi shape ɗin, sai na zo na yi shaping ɗin shi haka, na haɗa wurin waist da wurin hips kamar yadda muka saba. A ta wurin waist na auna abin da yake wurin waist, sai na kawo shi gurin gwiwa kenan. Kamar yadda kuke kallo, na riga na yi, ba ku gani ba. So na auna 42, sai na ƙara inci 1. 42 in an raba huɗu zai zama 10 and half, sai na ƙara inci 1 a wurin hips ɗin kenan. Shi kuma nan gurin ƙasan wurin knee, abin da yake saman nan gaba ɗaya shi na ɗauko na auna a nan, sai na zana shape ɗin ya bani haka. Sai ta can ƙasa, shi kuma ta can ƙasa sai na auna inci 17, sannan sai na yi amfani da dogon rula sai na zana shape ɗin, sai ya kuka kalla yadda kuke gani, sai ya bani shape ɗin skirt. To kawai za ku yi amfani da scissors yanzu, sai ku bi zanen da na yi, sai kawai ku yanka.
Kawai sai ka yanka. Yawwa, to idan kuka kalla wannan, za ku ga ai skirt ne ya fita ko?
Na gama yankawa kenan. To bayan ka gama yankawa, sai ka yi amfani da wanda ka yanka ɗin. Kamar yadda kuke gani, na yi zane a ta gaba ne. To yanzu zan indicating cewa ga bayan nan, ta gaba na yi wannan shape ɗin. To kawai sai mu ƙara copying ɗin wannan, sai mu juya shi. To dalilin da zai sa ba zai ci yadin ba kenan. In mun juya shi haka, mun shimfiɗa shi, mun yanka ɗayan, yadin da zai fita ba zai yi yawa ba kamar idan mun yanka su guda biyu a tare. To shi ne nan abin da yake sawa yadin kar ya cinye gaba ɗaya a wurin yankan kawai zani. To kawai sai ku bi shi, sai ku yanka kawai. Na gama yankawa kenan. Bayan kun gama yankawa, abin da za ku yi shi ma nan za mu mai alaman baya. Yawwa, mu zana chalk kenan. To za mu zo mun gama yanka na tsakiyan baya kenan. Wannan shine na tsakiyan baya, a na gefen baya, I mean. To yanzu za mu zo mu yanka na gefen gaba. Yanzu pieces uku na baya sun fita. To saura za mu ƙara yanka pieces guda biyu na gefen gaba. To abin da zan yi shine zan ninko sauran yadin haka. Shi ma za ku iya yanka shi ɗaiɗai da ɗaiɗai. To amma saboda ku fahimta sosai, shi wannan saboda akwai guda ɗaya da za mu yanka shi ya fi waɗannan girma. Shi ne na gefen hannun da za a ɗaura. To zan yanka guda biyun a haɗe kawai. Amma in kun zo yin naku, in kun fahimta wannan, za ku iya yi daban-daban. Shi ne kenan zai zama yadinku ya ƙara ragewa wanda zai zama ya fita. To zan daidaita shi haka, amma ba zan bar ɗan allowance kaɗan kamar inci 1 ko 1.5 haka.
Ba zai zama na yanka shi komai daidai ba. A ta nan gaba kenan zan ɗan bar allowance inci 1.5 kafin sai in zo in fara yankawa. Kamar yadda kuke kallo, yanzu ina yankawa. Yauwa, to yanzu bayan mun gama yanka can gefen kenan, to yanzu ba za mu yanka shi daidai ba. Wannan gap ɗin da muka bari, wanda zai zama ya ƙara mana faɗin shi da inci 1.5 ko 2, to za mu matso da shi nan gaba haka kamun sai mu yanka shape ɗin gefen nan, mu bi wancan mu yanka shape ɗin gefen nan kenan. Faɗin shi zai fi faɗin wanda muke copying da inci 1.5 kenan, amma gefe-gefen suna da shape iri ɗaya. Ina fatan kun fahimta da kyau. To za mu ci gaba da yankawa har zuwa ƙarshe. Yauwa, kamar haka kenan.
Bayan kun yi haka, wannan wanda ya
Bayan kun gama yankawa kenan, wannan gefen guda ɗaya na gaban wanda muka yi shi ya fi ɗayan, yanzu za mu zo sai mu daidaita. Shi ma a guda ɗaya ne muke son wanda ya fi faɗi da guda ɗayan. Ɗayan za mu mayar da shi kamar wancan. To abin da za ku duba idan an haɗa, wani hannu ne zai zama gefen hannun da ake ɗaura zani? Gefen hagu ne. To za ku lura, za ku juya shi sai ku lura ta gefen gurin da ya ba da shape ɗin hips ɗin za ku lura. To wannan gefen shi ne zai zama gefen da ake ɗaura zani. To shi za mu bar shi haka, shi ne muke so ya fi ɗayan kawai da inci 1.5 kawai. To shi wannan ɗayan za mu mayar da shi asalin shape ɗin gefen skirt ɗin na farko kenan haka. Sai kawai sai ka daidaita, sai ka zo ka yanke shi ya zama sun dawo daidai. Wancan ɗayan ne kawai muke so dama ya fi da inci 1.5, saboda in an ɗaura zani, idan ba mu yi shi haka ba zai yi kaɗan. In mun sa shi daidai asalin hips ɗinta, to sai ya fi, muna son ya fi shi saboda in ta ɗaura ya yi comfortable a jikinta. To za mu yanka yanzu, muna kallo na riga na gama yankawa kenan. To sai ka ɗauko, kun ga wannan ɗaya da ɗaya kenan na gefen gaba, ɗaya ya fi ɗaya faɗi kenan. Ta gefen hannun da za a ɗaura zanin ya fi na ɗayan gefen faɗi. Sai ka ɗauko tsakiyan gaba sai ka haɗa. Ka ga pieces uku ya fita na gaba. Sai ka ɗauko tsakiyan baya sai ka haɗa shi ma da ɗan uwan shi, pieces uku na baya ya fita. To yanzu saura pieces ƙwara ɗaya ya rage, wanda shi ne nan zai shiga ciki kenan. To abin da za ka yi, sai ka buɗe wannan na tsakiyan gaba kenan, sai ka ɗauko na gefen gaba guda ɗaya sai ka sa shi a inda zai zama haka kenan an haɗa. Shi ma ɗayan na gefen sai ka sa shi haka. Kun ga inda zai kasance nan in an haɗa kamar skirt. To sai ka ɗauka tape ɗinka sai ka auna daga wurin hips ɗin a haka ɗin da yake, sai ka auna daga wurin hips, saboda yanzu can gefen shi ne zai zama gefen da za a ringa ɗaurawa. To yanzu muna son faɗin na cikin ya zama daidai da wannan faɗin. To daga wurin hips ɗin zuwa can ƙarshe, zuwa ɗayan gurin hips ɗin, sai ka ga abin da ka samu shi ne za ka sa faɗin wanda zai shiga ciki. A wannan na samu 26 ne, na samu 26. To zan ninke wannan in aje, sai in janyo sauran yadin, sai in yanka na gefen ciki kenan wanda zai shiga ciki idan an ɗaura zanin.
Ina fata kun fahimta. To bayan kun shimfiɗa sauran yadin haka, nan ta gaba ne asalin gaban kayan. To za ku lura idan an ɗaura skirt ɗin yanzu, ina ne zai zama gefen da zai shiga ciki? Idan ta ɗaura ya shiga ciki, sai ɗayan na sama sai ya dawo gefen hagu ta ɗaure. To za ku duba, za ku lura. To idan kun duba kun lura, za ku gani cewa wannan gefen shi ne nan zai zama gefen ɗayan hips ɗin, wancan ɗayan gefen shi ne zai shiga ciki. To za ka ɗauka ƙarami ƙarami, inda za ku fahimta, ƙarami daga cikin gefe guda biyun na gefen gaba kenan. Dama ɗaya ya fi ɗaya girma, to ƙaramin za ka ɗauka sai ka sa shi ya zama opposite ɗin ƙaramin kenan. Tunda nan shi ne gaba, in mun sa shi haka ga inda kuke ganin chalk alaman ba, to zai yana nuna maka opposite ɗin shi kenan. To daga nan gurin hips ɗin shi ne za mu auna inci 26 ɗin da muka auna a can faɗin wancan bayan mun seta su guda ukun nan. To za mu yi shaidan inci 26. Sai mu ɗauka dogon rula kawai, shi za mu yanka shi ne straight. To kawai saboda mu samu straight line, zan sa dogon rula sai in ja saboda ku gane. To in ka yi haka ka daidaita shi, ka zana, sai ka yanka.
Sai ku ɗauka almakashi. Yawwa, haka kenan.
Bayan ka gama yankawa ta can gefen, yanzu zan juyo shi saboda in samu in yanka da kyau, in fi jin daɗin yanka. To sai ka bi shape ɗin can gurin ta wurin hips kenan. Yanzu zan ƙara rage tsawon na gefen daidai da inda asalin tsawon zanin nata yake. To sai in zo in bi shape ɗin can gurin, inda dama ai na ɗaura wancan ƙaramin na gefen gaba. To sai in bi shape ɗin shi. Wannan shape ɗin can shine ta gurin hips ɗin kenan, ta gurin shape ɗin gurin hips kenan. To yanzu kamar da kuke gani na gama yanka. To wannan babban pieces guda ɗaya kenan wanda zai shiga ciki. In an ɗaura zai shiga ciki, sai a ɗaura wancan ɗayan, shi kuma zai dawo nan gefen, sai ya zama shi wannan pieces guda ɗayan yana ciki. Shi kuma pieces guda uku yana baya, sai ɗayan pieces guda uku yana gaba. To nan akwai dart da za a yi ta gefen hips, inci 7 na auna, sai na yi notching alaman inda zan yi dart ɗin. Idan mun zo haɗawa duk za ku gani wannan. To wannan shine yankan wrapper skirt, wrapper skirt seven pieces. Waƴansu suna yin nine pieces, amma ba shi da amfani saboda wannan pieces guda ɗayan ne da muka yi wanda shi ciki zai shiga, ba zai fito ba in an ɗaura zanin. Suke ƙara yi mai shi ma three pieces kawai kamar dai yankan six pieces, wannan uku uku uku. To amma ba shi da amfani, gwara kai maintain ɗin yadin wannan ya zama pieces ɗaya kawai, inda shi ciki zai shiga. Yanzu tana ɗaurawa, muna gama haɗawa, mace na ɗaurawa za ka ɗauka ta saka six pieces skirt ne amma zani ne. So wannan shine abin da mun tabbatar cewa mun yi muku bayani inda za ku fahimta. Idan kuna da tambaya sai ku yi tambayan ku ta comment. Na san ban taɓa ganin wannan tutorial ɗin ba ko a YouTube, so shi yasa na tsaya na yi abun dogon bidiyo, ban yayyanke shi ba. So in dai har kuna da tambaya sai ku yi mana ta comment. Kuma idan kun san ba ku yi subscribe ɗin channel ɗinmu ba, muna roƙon ku ku yi, saboda hakan yana da muhimmanci sosai, kuma ku yi sharing ɗin shi da sauran 'yan uwanku su ma su zo su amfana. Mun gode, sai anjima.